Assalamu alaikum jama'a. Sunana Yakubu Bala Yakubu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Yakubu Data. Idan wannan shine farkon bidiyon ka a channel ɗin nan, zamu so a ce ka danna mana subscribe, sannan daga bisani alamar ƙararrawa za ta fito, ita ma ka taɓa domin ka ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku bidiyoyi makamantan waɗannan. To a yau insha Allahu bidiyon mu zai nuna muku wato ainihin yanda za ku dinga repeating ɗin wato ainihin saƙo a WhatsApp. Wato yanda za ku dinga repeating na saƙo a WhatsApp, yanda za ku dinga maimaita saƙo a WhatsApp. Misali, dan za ka iya shiga WhatsApp, misali ga wani Yakubu Data, misali bari in shiga, misali sai na rubuta salam salam salam, bai ansa, misali salam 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 salam, har ni na gaji, so nake in takura masa ko so nake in wato yi masa wani abu ko makamancin haka, ko so nake raina mishi hankali in ce ai gashi na maka sallamomi sallamomi da yawa, ga sallama ɗaya, biyu, uku, huɗu, gashi nan na ta sambaɗa, na ta turo maka sallama, gashi nan ina misali zan tura masa abu, misali duk abu ɗaya misali nake ta tura masa. To ta yaya wato ainihin zan tura wato sallama ɗaya guda wato ainihin mu ce guda 100 a lokaci ɗaya, ko mu ce guda 50, ko mu ce makamancin guda 50 a lokaci ɗaya? To yanda za mu yi shine, da farko za mu je mu yi download ɗin wani application mai suna Advanced Status Saver. Wato ainihin a bidiyon mu na baya ma mun muku bayani akan wannan application ɗin. Suna application ɗin Advanced Status Saver. Sannan wannan application ɗin gaskiya babu shi a Play Store, amma kuma mun ɗaura muku link ɗinsa wato ainihin a ƙasan wannan bidiyo, wato a description na wannan bidiyo, sannan a comment section, wato comment na farko na wannan bidiyo, za ku ga link ɗin application ɗin. To sunan application ɗin kamar yadda muka ce muku shine Advanced Status Saver. Misali bari mu shiga cikin application ɗin. Wannan shine cikin application ɗin yanda yake. Mun taɓa muku bayani akan wato change friend status, emoji, latest message, sai cool fonts da kuma message repeat. A da yanzu kuma bayanin da za mu muku shine wato ainihin message repeater. Message repeater ɗin nan wato abu na ƙarshe, mu shige shi. Da zarar mun shiga, idan shine shigarka na farko, wato ainihin wannan welcome ɗin da hoton hannun nan zai nuno maka. Gashi nan sun rubuta 50. Misali so nake na yi sallama, amma kawai bari in rubuta salam. So nake na yi salam. Misali so nake na yi salam, amma kuma wannan salam ɗin su 100 nake son ta. Maximum, kaga sun ce maximum wato ainihin 10,000 ne, maximum 10,000. Misali so 100 nake son wannan salam ɗin ta tafi, ko kuma in sa so 1,000. Kun gani kawai wato ainihin ga kuma ga copy, ga kuma WhatsApp. To za ka iya zaɓen copy, za ka kuma iya zaɓen WhatsApp. To misali mu kawai bari mu zaɓi wato ainihin WhatsApp ɗin kai tsaye. Wato za mu iya zaɓen WhatsApp kai tsaye. To da zarar mun taɓa WhatsApp, ina taɓa WhatsApp zai kawo mu nan. To misali ga wani Yakubu Data, bari in tura masa. Da zarar na tura masa haka, kamar yadda kuke gani gashi nan. To duka ga salam nan so guda wato ainihin guda 1,000 sun wato ainihin taho. Misali wannan su ne salam ɗin guda 1,000, ko in ce dai gaskiya sun ɗan yi yawa, amma dai bari mu sauri. To a can saman su kuma, in ba ku manta ba a bidiyon mu da ya gabata, wato bidiyon mu yanda za ku yi rubutu da emoji, mun ce muku shi wannan application ɗin duk wani aiki da kai da shi, ko kuma idan kai aiki da shi, musamman emoji letter da kuma wannan wato ainihin message repeater ɗin nan, idan har kai aiki da shi, wato ainihin sunan shi, sunan application ɗin wato ainihin yana fitowa a wato ainihin saman rubutun da kai, saman dai duk wani abu da kai dai sunan application ɗin, za ku ga sunan application ya fito. To za mu ja abun ne, mu ja shi sosai, mu ja shi can sama. Misali gashi nan ni ina ta ƙoƙarin in ja shi, yanzu zan zo ga gashi nan ya kusan zuwa, ya ma zo, bai fi ja kaɗan zan ƙara yi ban ga ya zo. To za ku ga ga sunan application ɗin Advanced Image and Videos Status for WhatsApp. Kun gani, kuma ga link ɗinsa nan, menene menene, amma fa babu shi yanzu a Play Store. Misali sai ka goge wato wannan abun gaba ɗaya. To bari ka goge shi. Idan ka goge shi, kamar yadda kuke gani gashi na goge shi, yanzu babu shi, yanzu tsurar sallaman ne kawai. Bari in tura ku ga. Da zarar na tura, kun gani, mutum sai ya tunanin irin ah to ga fa wani message har da wato ainihin read more. To menene a read more ɗin? Sai ga a duk dai fa sallama ce. To ga wannan lafiya ya mun irin wannan abun. Kun gani sallama ga ta nan amma guda 1,000. Misali mu ƙara komawa cikin application ɗin, misali bayan sallama, misali bari in ce masa ya kake, misali ya kake, Kake misali, bari in sa so 10 misali, shi ma ya mu taɓa WhatsApp mu tura wato ainihin shi Yakubu Data. Idan muka ja, kun ga sunan application ya ƙara fitowa. Misali, sai ka ƙara goge sunan application. Kada dai ku manta fa, sunan application ɗin zai dinga fitowa. To bari ku ga misali, bari ga ya kake ko, sai ka tura masa, gashi nan guda 10. To yanzu misali so nake, wato misali bari rubuta "Kana lafiya, kana lafiya". Misali bari na rubuta "Kana lafiya", misali shi ma sau 10. To bari na gwada wato ainihin sharing ɗin shi to WhatsApp. Kawai zan taɓa WhatsApp ɗin ne. Idan na taɓa WhatsApp, ga Yakubu Data. Misali bari in ƙara tura masa. To idan ka tura kai tsaye, wato gashi nan zan tura wato ainihin kai tsaye. Da zarar na tura yanzu, wato ainihin wannan application, wannan sunan application ɗin gashi nan, Advanced Image and Video Status Saver for WhatsApp, gashi nan ya fito. Sannan ga wani link ma ya fito. To da zarar mutum ya taɓa link ɗin kuma, gaskiya ba zai kai shi ba. Za ku ga me zai rubuta, baya kai mutum application ɗin gaba ɗaya. Sakamakon yanayin network ma, kun ga ya maƙale, babu application ɗin ne ma gaba ɗaya wato ainihin a Play Store. Za ka taɓa ne shi kuma wannan link ɗin kuma na Play Store ne gaskiya. Za ku ga a gaban shi, a gaban, a farkon link ɗin za ku ga play.google.com/store/apps. Kun gani, wannan application ɗin wato ainihin na Play Store ne. Sannan babu ma wato ainihin wannan app ɗin gaba ɗaya a Play Store. Amma abu mafi yiwuwa shine idan za ka yi amfani da wato ainihin wannan app ɗin, kana son ka raina mutum hankali ko kana son ka dai takura mutum ko makamancin haka, kawai sai ka wato ainihin goge wato ainihin wannan link ɗin na, wato kamar yadda na nuna muku, wannan link ɗin da kuma sunan link ɗin application ɗin da kuma sunan application ɗin. Duk da link ɗin da ya daina aiki, duk dai ka goge shi sai ka tura mutum. Maybe wani zai iya tunanin, "A wannan fa zama ya misali wannan zama ya rubuta misali salam, ya taɓa wannan alama, ya ƙara zuwa ya rubuta salam, ya ƙara taɓa wannan alama, ya ƙara zuwa ya rubuta salam, ya ƙara taɓa wannan alama." Ko zai tunanin haka haka kai ta yi, kai ta yi, amma kuma ba kai ba kawai kai zuwa kai kaje ka rubuta so miliyan ma so 10,000, dama shine maximum. To misali so wato ainihin 2,000 ko so 3,000 ka je kai, sai ya tunanin haka. Amma idan har ka tura masa haka, wato ainihin har da link ɗin da suna application, zai gane wannan a da wani application ya amfani, wannan gaskiya ya raina mu hankali. Wannan shine wato ainihin yadda za ku dinga repeating ɗin saƙo wato ainihin a WhatsApp ɗinku. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Kada ku manta ku yi subscribing in channel ɗin nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyin mu irin waɗannan su wuce ku. Domin shawarwari ko kuma tambayoyi, za ku iya tuntuɓar mu a comment section. Mun gode.